Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shiri namu mai taken Maraba da Ramadan. Shirin Maraba da Ramadan shiri ne da zai yi duba akan shi kansa watan Ramadan ɗin da kuma irin falalar da ke cikinsa da kuma rahamar da ke cikinsa baki ɗaya. Kuma insha Allahu a wannan shiri za mu dinga tattaunawa ne da babban malami Malam Baffa Musa Muhammad Bakin Ruwa, babban limamin masallacin Juma'a na Bakin Ruwa. Insha Allahu da shi ne za mu dinga gabatar da wannan shiri. Alabashi idan Allah ya sa muna da rai da kuma lafiya, bayan azumin Ramadan za mu ɗora da shirin. Idan ta yiwu mu canja masa suna, tunda Ramadan ɗin ya riga da ya wuce, sai kuma ga mai yawan rai idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu ci gaba da karɓar wato saƙonnin masu sauraro, shi ma kuma malam yana amsawa daidai gwargwadon abin da ya sawwaka. Malam, a madadin masu sauraro a daidai wannan lokaci muna maka barka da shigowa wannan zaure namu na Maraba da Ramadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, a daidai wannan lokaci kamar yadda na gabatar, duba da cewa Ramadana bai fi saura 'yan kwanaki ba, ana ta faman shirye-shiryen yadda za a tarbe shi. Shin wani shiri ya kamata musulmi ya yi domin tarbar shi kansa wannan wata mai falala da ɗimbin albarka?
Alhamdulillah. Alhamdulillahi da wannan kafa mai albarka wadda take ilmantar da al'umma duniya baki ɗaya, musamman ma ƙasarmu da shauran ƙasashen musulmin duniya. Muna sa albarka ga wannan kafa wadda take wayar da kan mutane da kuma tunatar da su abin da ya kamata su yi a rayuwa. To alhamdulillahi, ga kuma wata mai albarka yana tunkaro mu. Abubuwan da ya kamata al'umma su yi shine na farko dai za mu ja hankalin al'umma ta ɓangaren sassauci da irin halin da jama'a suke ciki. Muna jan hankali a matsayinmu na masu wa'azi cewa yana da kyau a dinga ƙoƙari ana sassautawa al'umma. Shi ma shiri ne na farko da za a fara, saboda kai mai sai da kayayyaki ko mai kaya na abinci ne, kayan masarufi da shauransu.
Abubuwan da ake buƙata da lokacin Ramadan.
Yau wato irin wannan abubuwan su ne shiri da su waɗanda Allah ya hore musu shi ya kamata su fara yi. Sannan in muka dace ɓangaren su kuma shauran al'umma wanda ba 'yan kasuwa ba masu ƙarfi ba, su kuma shirin da ya kamata su fara yi shine istighfari, yawaita tuba. Sannan kuma daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su fara shiryawa shine su fara shiri na cewa su fara azumi na nafila. Saboda kamar yadda hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha take cewa ba taba ganin manzo Allah yana cika wani azumi ba in ba wata Ramadana ba, ba taba gano kuma wani wata da manzo Allah ke yawaita azumi ba irin watan Sha'aban, ma'ana watan da muke ciki. Kuma a irin wannan shiri da ake na Ramadana, a watan Sha'aban, kamar yadda Ibn Rajab Alhambali yake faɗa cewa a cikin littafin Lataif Ma'arif cewa yin azumi, yawaita azumi ɗaya, biyu, uku a wannan wata yana sa mutum ya zama kamar yana training ne na cewa da tunkari watan azumin Ramadana.
Ko da watan ya shigo na
Ko da watan zai sami sassauci. To wannan daga cikin shirye-shirye da ya kamata a jama'a su fara yi. Sannan daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su fara shiryawa shine su fara shiri na neman wata gafara wacce ba za ta yanke ba. Sani cewa idan akwai wasu abubuwa da mutum ya zama ya yi marasa kyau, to yana da kyau ya fara rage su. Sannan daga cikin abubuwan da ya kamata, shirye-shiryen da ya kamata mu yi saboda tunkaran wannan wata na azumin Ramadan shine na farko kiyaye lafiyarmu.
Kamar yaya, malam?
Kiyaye lafiyarmu ta ɓangaren abin da mutum zai ci ya sha saboda ya samu ƙarfin shiga watan azumin Ramadan. Saboda
Tun yanzu kenan ya kamata mutum ya fara bambance abubuwan da ya kamata ya ci.
Ya kamata ya ci saboda lafiyarsa. Ita lafiyar nan dole sai mutum ya da ita zai bauta Allah. Idan ba ka da lafiya ba za ka bauta Allah ba. Don haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye irin abubuwan da kansu za mu ci a cikin watan Ramadan idan ya zo. Wannan shirye-shirye yana da kyau, misali kamar irin su tsamiya, kaga irin misali ɓangaren lemo da za a sha an sha ruwa, to ya zama mun kiyaye, musamman saboda yar cutar da ta faru kwanan nan na shan wannan abubuwa da ya zama na haɗin lemo da shauransu. To kaga shi kansu tunda dole sai an yi amfani da su tunda an ce shirye-shiryen azumin Ramadan. To mu ƙoƙari mu ga irin su citta ɗanya, irin su lemo na tsami da tsamiyar da shauran irin su kanumfari, abubuwa da irin waɗannan Su kansu a tanada, a tanada saboda shirin shiga wata Ramadan, saboda lafiyar ta inganta. Misali in ka sha su za su inganta ma lafiyarka. To wannan daga cikin shirye-shirye da ya kamata mu fara yi na tunkarar wannan azumi na Ramadan. To shi ma yana da kyau mutane su tsaya su bi Allah, su yi istighfari, su nemi yadda Allah zai yafe mu, saboda ana magana cewa idan watan ya raba a cikinsa ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake gafarta zunuban bayi. Saboda akwai hadisi da izo cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana gaya mana cewa idan aka ce yau daren nisfu Sha'aban din ya zo, to Allah tabaraka wa ta'ala yana sakin gafara tun daga lokacin da rana ta faɗi har zuwa alfijir keto. Ubangiji ya zai sa mala'iku su dinga shaida ina mai neman in gafarta masa, ina mai neman arziki in masa, ina mai neman wata musiba da ta dame shi in yaye masa. To za a yi tayi har rana har sai an yi as-salatu khairu minan nawm. To yana daga cikin abubuwan da ya kamata a kula da su. Sannan kuma daga cikin abubuwan da ya kamata a kula da su cewa idan azumin ya zo, to ba yadda za a yi fa azumin Ramadan ya tabbata ba tare da mutum ya kwana da niyya ba. Da haka mutane sai su shirya lokacin da gwamnati za ta ba da sanarwa cewa a tashi da watan Ramadan, to kada ka yadda kwanta ba tare da niyya ba, domin shi a Ramadan kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa cewa duk wanda bai kwana da niyya ba to ba shi da azumi. To sai an kiyaye.
Malam, ita wannan niyyar da kake magana akai, shin idan misali a ce an ba da sanarwar an ga wata, gobe za a tashi da azumi.
Na'am.
Sai ka kwanta ka ce na yi niyyar yin azumin watan Ramadana gobe, ko kuma a'a kawai tunda an ga wata gobe ni ma zan tashi da azumi?
Ba zai yiwu ba, sai ka yadda kika faɗa, sai ka faɗa cewa na yi niyyar yin azumin watan Ramadana gobe kamar yadda aka sani. Shi kaga ai sanarwa suna kai wajen 11 na dare ko, to aƙalla ka tsaya ka saurara, ko kuma idan bacci ya ɗauka ke ci, to idan an tashi da to ne niyyar gobe zan tashi da watan azumin Ramadan, tunda ana magana yau misali da an yi magariba, ai kin ga ana yin magariba wani za a dinga cewa yau fa za a sana, za a buga bindiga sai an jima. To kaga kai kuma bacci zai ɗauke ka. To abin da ya kamata kawai za kwanta ka ce ne niyyar yin azumin watan Ramadana guda 29 ko 30.
Malam, ashe shi ma ba daidai ba ne misali mutum idan zai kwanta din bai ce wa wani na kusa da shi idan an sanar ka gaya mun ba, ko kuma bai yi wannan niyyar ta cewa idan an ga wata zan tashi da azumi ba, bai yi wannan ba, kawai gari na wayewa sai ya ce an ga wata sai ya ce to ni ma na
To ba daidai ba ne, ba shi da azumi, sai ya rama wannan guda ɗaya.
Kuma amma zai ci abinci ne ko zai kame?
Zai kame, bai sai ya ci abinci ba, bai sai ya ci abinci ba, zai kame. To shi sa kuskure ne mu ce kwanta ko da baka ma sanar cewa wani an buga ya gaya ma ba, kawai ka kwanta da niyya in an gan shi, tun da gashi yau shine rinjayen magana za a sanar, to ka kwanta da niyyar cewa zan tashi da azumin Ramadan gobe idan gwamnati ta sanar, to zan tashi da azumin Ramadan guda 29 ko 30. Dole sai an yi niyya, saboda shine yadda manzo Allah ya gaya mana. To wannan daga cikin shirye-shirye da za mu fara. Sannan daga cikin shirye-shirye da ya kamata a mu musulmi ko kuma wanda duk yake ma zai yi wannan azumi mai zuwa mai albarka, to yi ƙoƙari ya ga cewa wani shiri yayi na karatun Qur'ani. Shi kansa wani abu ne mai kyau mutum ya zama ya shirya cewa kullum garin Allah ya waye da azumin nan, to zan yi shafi 1 ne, shafi 2 ne, shafi 3.
Ashe malam tun yanzu a wannan wata da muke ciki ake irin waɗannan shirye-shiryen, ba sai Ramadan ɗin ya zo
Ba sai Ramadan ya zo ba, ba sai ai kin san duk abin da aka ce budget, to dole sai kai budget na me za ka yi. Wannan ai kamar yadda shirin namu yake magana, yana magana ne kan ya za a tunkari lokacin, me ka shirya za ka yi. Saboda idan ya zama kana da shiri, Allah tabaraka wa ta'ala shine mai zartarwa. Amma duk ɗan adam a rayuwa ai ba a son ya zauna ba shi da shiri. Duk wani abu mai muhimmanci, misali zaka tafiya, ai dole jakakka zaka sa kaza, zaka sa kaza, in office zaka je zaka sa kaza, zaka sa komai, ya zama kana da shiri. To ya kuma abin da ya shafi wata mai girma, watan da a cikinsa aka saukar da Qur'ani, watan da a cikinsa ake rufe ƙofofin wutar jahannama, a cikinsa ne ake buɗe ƙofofin aljanna, a cikinsa ne Ubangiji kullum yake gafara ga bayansa. To yana da kyau. Sannan daga cikin shirye-shirye kowa ya sa rai to Allah ya yarda in wannan wata ya zo duk sallah ashan ba za ta wuce ni ba. Wannan yana da muhimmanci mu kula da wannan. Ya zama duk abin da za ka yi, misali kullum za ka cin Allah da sallah asham ba za ta wuce ni ba. Wannan sallah asham tana da muhimmanci. Sannan daga shirye-shiryen da zamu ni talaka, kai talaka, ke talaka, kowa akwai irin gwargwaron abin da zai iya. Lallai ne kada mu yadda mu ce kawai mu kalli masu kuɗi.
Mu ma mu kalli talaka. Misali ni yanzu a matsayin talaka zan iya ba da ballan dabino guda ɗaya, naira 20 ne misali, za a ba guda uku, za ka iya raba ka ba wani. To ka gwada, kada mutum ya dinga kallon can wani, kowa akwai gwargwadon abin da zai iya. Kuma a wannan gaba ne muke kira da masu kuɗi da manyan gwamnati, wanda da yake da hali, mata da maza. Allah Tabaraka wa Ta'ala, duk wanda Allah ya bashi kuɗi ko ya bashi mulki ko ya bashi wata dama, to ya sani Allah ya bashi kafa ta shiga aljanna. Kuma sannan duk wanda Allah ya bashi irin wannan damar, ya sani kullum fa sai sun yi rigima da shi, kullum ne. Saboda akwai hadisi da izo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum garin Allah ya waye akwai mala'iku guda biyu suna sauka kullum, za su ce duk wanda yake bayarwa, ya Allah ka ninka masa. Duk wanda i makale hannunsa baya bawa, Ubangiji Allah ka ɗebi albarka a cikin abin da yake da nema. To yana da kyau jama'a, duk wanda Allah ya bashi dama da hali na wadata, to ƙoƙari ya gaya zai taimaka wa jama'a, maƙotanka da shauransu duka. Musamman kaga in ma mutum ne, akwai masu shirin tafiya umara, cewa duk wanda ya umara a cikin Ramadan kamar yana da ladan shi ma wannan shirin. Kaga yanzu duk ya dan yi sassauci, wasu da yawa ba za a ba saboda yanayin wannan cuta ta COVID-19 da ta zo, wasu ba zuwa za su yi ba. To da haka tunda ba za su je ba, to su daure. Misalin an ce umaran nan 500 ce misali, to ta azumi tana kai wajen har miliyan ma. To misali wannan kuɗin ka siyo ko taliya ce ko makaroni, duka maƙotanka wanda ka san ba shi da hali ka bashi. Mai ne na girki ka so ka ba su, magi duka. In ma ba za ka ba su kuɗi ba, kada su yi wata buƙatun, to a so kayan abinci a raba wa maƙota. Wannan zai taimaka sosai. Sannan kuma daga cikin abubuwan da ake buƙata a wannan wata mai albarka da yake tunkaro mu shine mutum ya ƙoƙari ya maintaining time ɗinsa, ma'ana ya kiyaye lokutansa. Ma'ana duk hours ɗin, 24 hours ɗin, ka zama kana tsarin me za ka yi.
Kai ya tafi kara zube.
Kada ya tafi ba ka tsara ba, saboda in baka da tsari a rayuwa, baka da plan, to ba abin da zaka cin magaci a rayuwa. Saboda ita rayuwar duniya ana son mutum ya ji daɗi a duniya, kuma ana son ya ji daɗi a lahira. Na farko kaga yan sutura da zaka sa da wanki da zaka duka yi yanzu, kada kayan ka su taru. Sannan abin da ya shafi ƙur'anin ka, ka fito da shi ka ajiye shi, da dadduma ka da duk wani abubuwa da ka amfani, ajiye su gefe guda, ya zama arrange, ka tsara su.
Kila kamar yadda ka faɗa a baya cewa ma mutum ya kasance zai yi karatun Alƙur'ani izifi nawa zai tun yanzu, zai iya tsarawa cewa idan na izo kaza kullum, lokacin da Ramadana zai wuce zan iya yin sauka kaza, ko kuma zan iya
Ga masu himma duk kwana 3 suke sauka. Masu himma kenan. Wanda kuma ba su da himma, to shafi ɗaya ma ka yi. Abin da ba a so kullum, kamar kai ne ka tafi kasuwa, in ka je kasuwa baka ci riba ba za ka ji daɗi? Ko ka tafi makaranta ka je baka samu knowledge guda ɗaya ba za ka ji daɗi? To haka shi ma lahira take. Saboda ita duk abin da muke wannan gwagwarmayar, muna neman duniya ne kuma muna neman lahira. Dole ne sai ka nemi biyun nan. Duk mutumin da ya zauna bai himmatu akan waɗannan abubuwa guda biyu ba, to saboda na farko su ake kasan me na zo yi, me nake yi, kuma in na gama ina zani. Kamar kai ne ka fito daga gidanka yau, in ka fito daga gidanka ai ka san ina zaka je, in ka je ka san me za ka yi, in ka gama ina ka koma gidanka. To haka rayuwar duniya take da ta lahira. Ma'ana sannan mahaifiyarka ta haife ka, ka zo duniya, to tun shekara 1 har zuwa shekara nawa da Allah i baka, kullum ka san me za ka yi. Amma kuma abin da zai tabbata goban Allah ne san shi. Shine kawai magana. Saboda duk mutumin da ya zauna ba shi da manufa a rayuwa, to in baka da manufa, duk abin da za ka yi ba za ka cimma gaci ba. Amma ya zama kawai gari kana da manufa a rayuwarka da tunani, to insha Allah. Da haka shine kiran da muke ga mawadata da shauran duka al'umma ma, da wanda yake da wadata, da ya zama tabbas a rayuwa akwai wanda ka fi. Duk yadda ka juya akwai wanda shi yana buƙatar taimakon ka, kuma ko sha'awar ka yake. To wannan mai sha'awar ta ka kalli ire-iren su ka taimaka musu. Kuma na sama da kuke sama da mu masu wadata, ku kalli na ƙasa da ku, ku taimaka musu. In ka zo ka taimaka wani, shi ma Allah sai mutum. Kuma duk mutumin da ya zama kankamo ne shi baya son ya taimaka wani, to wannan mummunar ɗabi'a ce, ya zama baya koyi da manzon Allah. Saboda ɗabi'ar annabi, jama'a bara ku ji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an faɗa mana cewa manzon Allah idan azumi ya zo, kyautar da yake yafi iska kyauta. Kyauta ce da shi. Duk kyautar da i a shauran watanni, to bata kai ta azumin Ramadana ba.
To kaga wannan dama ce ga masu hali Da wanda ba shi da shi, yayi abin da ya ga zai iya.
da wanda ma yake ba halin. yayi gwargwadon ikon To shine malama, shine malama sallallahu alaihi wasallam.
To Ma sauraro, kamar yadda kuke ji, limamin masallacin Juma'a na Bakin Ruwa, Malam Bafa Musa Muhammad Bakin Ruwa, shine muke tattaunawa da shi a cikin wannan shiri namu na Maraba da Ramadan, inda ya mana bayani akan shirin da ya kamata musulmi ya yi domin tarbar wannan muhimmin wata mai falala da albarka, wato watan Ramadan. Kuma ya ba mu shawarwari, misali 'yan kasuwanninmu ga yanda za a yi kar a tsawwala tun yanzu, ku fara shirye-shiryen wani irin kyautatawa za ku yi wa su masu sayan kayayyakin ku. Haka zalika sauran al'umma kuma, yaya za ku yi ko kuma wani irin ayyuka za ku yi na aikin alkhairi wanda za a rabauta a cikin wannan wata na Ramadan. Ba sai Ramadan din ya zo ba, tun a yanzu ya kamata a ce mun yi waɗansu shirye-shiryenmu wanda za mu tarbi wannan wata na Ramadan.
Za mu kira ga iyayenmu mata, su kuma shirin da za su wannan azumin in ya zo shine duk wata mata aure ta yi ƙoƙari ta samu aljanna garaɓasa.
Ta yaya, malam?
Yawwa, shirin da za ta yi idan azumin ne kama, me zan yi in faranta mijina, me zan yi in faranta wa su kansu iyalina wanda muke tare da su, da sauran ma'aikata na gida da masu aiki a gida, masu gadi ne su waye, ya zan faranta musu. Wannan shine abin da kaga na farko, ki zama duk abin da zaki mace kina gidan mijinki a zuwan watan azumin Ramadana, abinci kada ya zama an yi dare a kansa. Za ki ga akwai mata da sai ki ga an kai ƙarfe 8 ana girki.
To amma malam, wani lokacin kamar masu gidan ne mazan kenan ba sa kawo abin da ya kamata za a sarrafa da wuri, shi yasa ake samun wannan delay din, sai kaga har an sha ruwa an yi sallah ba a kammala abubuwan ba.
To ala ayyi halin, kamar yadda na faɗa, komai shiri ake masa. Wannan wata mai albarka da zai zo, matan aure dole su yi shiri. Ke kanki akwai irin gudunmuwar da ake ba a matsayin ki na mata aure, musamman wajen shan ruwan nan. Kada ki yadda mijin ki dawo ba a shirya masa abin shan ruwa ba. Lalle ki shiri, ki ga yadda zaki tsara. Misali gari ya waye, duk inda azahar ce, kamar yadda muga iyayenmu na da suna, duk inda azahar ce ana ta aiki, ana ta aiki.
An ɗora kanwa.
Da magariba ta kuma za ga sun gama, sun riƙe carbinsu, suna ta ambatan Allah, ana ambatan Allah kafin miji ya dawo.
Ana zaune ana jira.
Kafin ya zo su sun gama ma shan ruwa, yana masallaci tunda zai sha ruwa. Kuma sannan a matsayin ki na mai iyali, mace wadda take da 'ya'ya da miji, to kwari za ki dinga ɗora su akan tarbiyya. Har ƙananan yara ma a ɗora su kan tarbiyya su koyi azumin koya ne, yaran da shekarunsu bai kai ba. Duk wani yana daga shirye-shiryen da za a dinga kwaɗaitarwa. Kuma ya zama a wannan lokaci mu ta cusa wa kanmu wannan al'ada ta azumin Ramadan, zuwansa zai taimaka ƙwarai da gaske. Kuma za ga akwai abin da ya shafi kamar su yaran, misali gari ya waye, waɗanda ba su azumi a ƙoƙari a tsara musu rayuwarsu, saboda duk abubuwa in muka sake ne sai mu zo kuma mu ga ba daidai ba. To wannan shine ni kiran da nake ga su mace ta ƙoƙari mijinta duk abin da ta san yana nema ta ƙoƙari ta yi shi. In ta yi, in Allah da za ta samu aljanna. Wajen sahur, wajen shan ruwa, kuma mu sami wajen shan ruwan nan shi ma sai mun kula da an sha ruwa, kada mutum ya ce shi jarumi ne ba zai sha ruwa ba.
To malam,
Lalle mutum ya shiri da an sha ruwa ya sha ruwa. Sannan abu na sahur shi ma lalle ne a yi sahur. Kuma sahur ɗin ana so aƙalla ya zama tazararka da shi, in za ka yi sahur tazarar ta zama aƙalla za ka iya karanta aya 50. Haka shi ma shan ruwan ana so da an sha a sha, sunna ce ta manzon Allah.
Ba a samu jinkiri.
Eh, in an Allah ya kama duk za mu ƙara bayani akan waɗannan abubuwa.
Haka ne. To mai sauraro, ɗan ƙari akan abin da malam ya faɗa game da cewar a iyayenmu mata a riƙa ƙoƙari ana kammala abin a buɗe baki da wuri, su ma mazan ya kamata su dinga kawa da wuri.
Eh, shimfiɗa ce.
Ko da a ce misali sai mutum ya fita ya nema, yau idan aka ɗauki azumin nan zaka iya shirya cewar gobe ga abin da nake son na sarrafa. Kaga tun a yau ya kamata a ce an samu abubuwan da za a sarrafa, za a buƙata, sai a kawo su da wuri, ta yadda ba za a ce ai an sha ruwa kuma ana kicin ana ta faman wasu aikace-aikace ba.
Eh, haka ne. Za a yi sarrafa ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Malam, muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da aka samu dama aka ba mu shawarwari na yadda za mu tarbi wannan muhimmin wata na Ramadana.
To, masha Allah. Insha Allah.
Insha Allah mai sauraro, za ku iya sauraron mu a kafar mu ta YouTube, wato White Blood Multimedia, ko kuma a shafin mu na Facebook Kakaki Hausa. A madadin shi Malam Bafa Musa Muhammad Bakin Ruwa, limamin masallacin Juma'a na Bakin Ruwa, suna na Zainab Mai Agogo nake cewa mu kasance a shiri na gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin.